Sarki. Me suke cewa ne? Bismillah. Ah, Allah.
Salamu alaikum. Gaskiya mai gida, da na so na gama aikace-aikacen madafa, na je falo na gyara wuri, domin gobe na samu hutu.
Wato, kina son ki gama aikace-aikacen kicin, ki zo min kan gadon nan da gajiya. Wani irin aiki za ki yi min? Kai.
Abba Hamza, ya kamata ka tausaya mini. Kowane ranar Lahadi, abokananka na zuwa gidan nan su ci abinci, su bar gidan na wulakance. Na gyara wurin, sai na gama duk aikina, amma duk da haka ba ka gani.
Ai ban damu da wannan ba. Duk kuɗin da nake kashewa a kansu, da irin ababen more wanda suke daga ni, ban damu da wannan ba. Kudina ne.
Amma ni na damu.
Damuwan me?
Saboda ya kamata in samu mataimaki.
Wato kina son kara miki kishiya ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufi 'yar aiki.
Kin ga matsalar ki ko? You see your problem? Ina sama da wanga zance, mun tun gama shi da jimawa. Me yasa kuma za ki kama wanga zance a yanzu?
Domin na gaji da zama bauya a cikin gidan mijina. Abba Hamza, kalli gashina, watanni nawa kenan bai yi ba. Hamza, ya kamata ka tausaya mini. Da muka yi aure fa, ba haka kake ba, domin zuriyar ka.
Hey! Kar ki sake. Ba na so ki ambaci sunan zuriya na cikin wannan zance. Kar ki sake. Kar ki sake kawo zuriya na cikin wannan magana. Abin da nake buƙata da ke ne, zo ki kwanta kan gadon nan. In yi abin da zan yi da ke, na kare ki tashi ki wuce. Ni ne mijinki, kuma dole ki bi umarni na. Siya kawai.